Sannan ita wannan kira zuwa ga tauhidin yana da abubuwa da yawa. Babu yanda za a yi kira zuwa ga tauhidi ba a yi magana akan kuma al-mubtilin wal mushrikin wa du'ati shirki ba. Babu yanda za a yi a tabbatar da gaskiya wai kuma ba sukar maƙaryata, ba sukar maɓarnata, ba wai za a tabbatar da tauhidi sannan kuma sai a girmama masu dakon shirka. Kai mai sunan kana kira zuwa ga tauhidi kana mutunta wanda yake ɗauke da shirka, yana tallanta shekara da shekaru, yana kasa ta a faranti ya ɗora a tebur, yana sayarwa da mutane da arha don a karɓa, yana rabawa wani lokacin ma kyauta, yana raba shirkar. To irin wannan ya zama abin mutuntawa, abin girmamawa a wajenka a daidai lokacin da kake kiran kanka da sunan mai kira zuwa ga tauhidi. To ina abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya tabbatar? Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu. Me suka ce? Da me za mu koyi da su? Cikin me za mu koyi da su? Kuma menene wannan abu sai da Allah ya yabe shi fa kafin a faɗa? Ba fa abin aka fara faɗa sannan aka yabe shi ba. Domin ka zo ka fara yaban abu kafin ka faɗe shi, wannan akwai jawo hankali, uslubi ne na jawo hankalin mai saurare. Qad kanat lakum uswatun hasanatun, to fa dole a nutsu a ji wannan abu ne wannan sai da aka yabe shi kafin a faɗa. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wal ladina ma'ahu iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda, hatta tu'minu billahi wahda. Illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah bi shay. Wannan ma aka yi togaciya, aka ce kada ku koyi da Annabi Ibrahim cikin wannan abu da yayi, cewa da yi zai nema wa mahaifinsa gafara bayan mahaifin nasa ya mutu kan shirka. To wannan abu Annabi Ibrahim ya faɗe shi a rayuwar mahaifin nasa kafin mutuwarsa. Wannan abu na farko kenan, kama yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya tabbatar da wannan cikin Ahkamul Jana'iz nasa, da ya zo ya ce wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Addu'ar da yawa mahaifinsa, Allah ya gafarta wa mahaifinsa, ya yi ta ne kafin rasuwar mahaifin nasa. To yaushe ne aka sanar da Annabi Ibrahim cewa ya daina wa mahaifin nasa addu'a bayan rasuwarsa? Domin lokacin da yake raye ya halatta a yi masa addu'a, a nema masa gafara, wato sai ta zama shiriya kenan, Allah ya gafarta masa ya shirye shi domin bai mutu ba. Amma bayan ya riga ya mutu akan shirka, to a nan sai ayoyi suka sauka cikin suratu At-Tauba suka hana Annabi Ibrahim ya ci gaba da istighfari ga mahaifinsa. Laqad abin nan qad na'am falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Ya kasance ne masa ya ne masa istighfari. Kace me? Wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya. Wannan mau'ida din lokacin yana raye kenan, mahaifinsa yana raye. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, bayan mutuwar mahaifin nasa sai Allah ya masa wahayi cewa mahaifinsa fa ya riga ya abin, shikenan babu zancen istighfari. Tabarra'a minhu inna Ibrahima lawahun halim. To wannan shine littafin Allah, kuma da'awar da mutane kullum suke ta faɗa a baka, a fatar baka, yadda ake cewa kowa yana cewa ai alal kitabi was sunna, har da waɗanda ma sunan su ƙungiyar tasu ma alkitabu was sunna haka suke cewa, ko ba haka ba? To wallahi ko a goshinka ka rubuta alkitabu was sunna ɗin nan, in dai ba ka shiga cikin kitabu was sunna din ka yi aiki da shi ba, ba zai amfane ka ba. Kuma ko a kanka ka ɗaura kitabu was sunna din, aka ɗaura ma dakon kitabu was sunna din, duk inda ka shiga ga kitabu din ga sunna din a kanka, babu abin da zai maka amfani, domin ba da shi kake aiki ba ko ba da shi kake da'awa ba.
Da haka ana maganar wacce irin da'awa kake ɗauke da ita, shine abin da ake magana. A shiga cikin kitabu ɗin mana gani, ga sunnan nan, a shiga cikin as-sunna ɗin a ga alaƙar ka da kitabu was sunna ɗin, ko ba haka ba? To don haka wannan wani babban nau'i ne na kira zuwa ga tauhidi. Dole ne a yi baran-baran, shine innan inni bara'un mimma ta'budun din, da kuma qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu id qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum. Babu yanda za a haɗa gari tsakanin mai jagorancin shirka, mai kira zuwa ga shirka, mai tallanta, wanda ya ɗaure wa shirka gindi, yana raba ta, yana kira zuwa gare ta, wai kuma wanda yake kira da zuwa ga tauhidi, wai wannan ya zama masa aboki. Wai har akwai kwamiti da yake haɗa waɗannan da waɗannan ya gauraya lokaci guda a zauna a yi mitin. Ina fata muna fahimta. Ce wai yanzu ɗazu-ɗazun nan ko jiya-jiyan nan na dawo daga wani taro da muka yi da Ɗahiru Usman Bauchi. Jiya-jiya ka dawo ko shekaran jiya? Wai jiya-jiya ya dawo. To menene me Ɗahiru Usman Bauchin ya ce? Wai Ɗahiru Usman Bauchi ya ba da fatawar cewa mataimakin shugaban ƙasa ya kafurta. In ba su tuba ba arna ne, sun kafurta arna ne. Ɗahiru Usman Bauchi shi ya ba da wannan fatawa. Sheikh Usman Tsai hadda Sheikh. Ba mala, ai ba za ka yi mutane wayo ba. Ai wannan ko ka rantse da Allah tun daga fitowar rana har faduwarta cewa kana da alaka da da'awar salafiya, ba wanda zai yadda inda ya san abin da yake. Wannan ba da'awar salafiya kake, wannan ba da'awar salafiya ba ce, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ba a haɗa gari, gashi nan me ya kafar na bikum ɗin wai? A ina ne aka taɓa samun wannan haɗin gwiwa? Wai Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ba da fatawar cewa wai mataimakin shugaban ƙasa in bai tuba ba ya zama arni. Dahiru Usman Bauchi shi yake da bakin ya kafirta wani? Ga fa kundin addinin Dahiru Usman Bauchi nan, ga kundin addinin safa, gashi fa wai wa masu bautar gumaka fa wai Allah suke bautawa. Gashi fa juz'i na 1 shafi na 184 zuwa na 185, gashi wanda bai yadda bai zo ya karanta cewa masu bautar gumaka wai Allah suke bautawa ba gumaka ba. Yace da ba dan Allah suke bautawa ba, ai da ba zai yiwu ba ma, domin la ilaha illallah ai la ma'buda illallah ne, ai ba abin da ake bautawa in ba Allah ba. Aqida fa ta Ibnu Arabi, ba ta da Ibnu Arabi ba, buhun ya kare, ban ta da Ibnu Arabi wala. Ibnu Arabi shi ya tabbatar musu da wannan al-fususul hikam, fususul hikam na Ibnu al-Arabi shi ya tabbatar da wannan kafirci, ya tabbatar da wannan shirka. To gaskiya wannan majalisi gaskiya lokaci ba zai ba da dama ba, wannan majalisi bai wuce a shafi a wuta a tashi ba. To amma duk da haka ya kamata a ce mun dan fara wato ishara cewa ina muka dosa, don a gane cewa me zai biyo baya nan gaba. Duk abin da mu muke shiri muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya ƙarfafe mu, shine magana kan tauhidi da shirka da faɗa da duk wata firƙa balla ko jama'a munharifa. Kuma za mu yi haka ba wai kawai a zaƙin baki ko abin nan ba, a'a, za mu kawo hujjoji. Duk abin da muke faɗa ba wanda za mu taɓa sai mun faɗa abin da yake. Shi yasa na gaya musu cewa mu a shirye muke, duk inda za a kai mu, wai a ce wai za a kai ga hukuma ko an je an gaya wa 'yan hizba ko an je an yi kaza ko a zo a taho da wani, kama yadda ya faru jiya ɗin nan, ina zaune a gida sai ga mota ta 'yan hizba, aka tafi da ni, aka je aka kwanar da ni cikin sauro, sauro ya ta cizo na. To ni abin da nake cewa shine, wato za a zo ne a zauna a kawo duk abin da muka faɗa, a kawo muryoyinmu, duk abin da na faɗa ni kuma duk abin da muka faɗa ba mu kawo dalili a kansa ba, to shi kenan ita kuma hukuma nan ne aikinta sai ta ɗau mataki.
Duk wanda ya zo ya yi magana ba hujja ba dalili, a tara malaman duniya gaba ɗaya a kawo su, su zo a tattauna, su zo a kawo hujjoji da dalilai, a yi bayani, ba kawai ka ɗau mutum ka kai sauro ya ta cizo, ko ba haka malam? Wannan shi ne. Duk da wato wannan su hukuma ce kuma bincike take yi, yana da kyau su yi binciken su, yana da kyau, wani abu ne mai kyau ba, kuma mu muna girmama shugabanni, muna girmama hukuma, ba ma sukan su. To amma duk wanda yake son zai yi wannan, mu abin da muke so mu gaya masa shine ga abin da ya kamata ya ɗauka. Wannan matakin shine zai sa a samu mafita. Ba ga abin da aka yi da Abdul Jabbar ba, ba a samu mafita ba, an samu mafita kuma an fahimta. To a zo mana a gani, mu ba ma minti 10 ba, ni ko minti 2 ma aka ban ya wadatar, ko ba haka ba? Ni minti 2 kawai nake buƙata, minti 2 in ma ana ganin yayi yawa a ban minti 1. Cikin minti 1 zan faɗi hujjojina gwargwadon damar da aka bani, ko ba haka ba? Don haka wannan ita ce mafita guda ɗaya, a zo a zauna a kawo hujjoji. Duk da cewa waɗannan 'yan Sururiyya wannan abu da ya gudana a hannunsu, mutsuke wannan zindiki da suka yi, wannan ya sa sun ruɗi gaskiya, sun ji cewa ashe fa gaskiya suna da abin nan, sai suke waiwayar kwanjinsu. Ina fata muna fahimta. Kama mutum ne a ajiye masa kilo 1 haka, kilo 1 na dawa, a ce ya ɗaga, in ya ɗaga kilo 1 na dawa ɗin ya ajiye, ya ɗora a kansa, sai kuma ya dinga ganin kai ashe fa yana da kwanji. Ba malam, dan ka wujiji ga wannan zindiki, sai kuma wannan ya ruɗe ka. Yanzu dan mage ta kama ɓera ta wujijjiga shi, sai kuma ta taro faɗa da damusa. Ai ba zai yiwu ba wannan, ai ba zai, ai shine abin da suke ƙoƙarin su yi. Wannan ba za su iya ba, ba za su iya ba. Ni da sun nemi shawara ta, idan maslahar su zan duba, zan ce musu wallahi ku rufa kanku asiri. Amma in dai faɗa da da'awar salafiya ne, wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ko kaɗan. Domin maganganu ake yi bisa ga hujjoji da dalilai, ba kama kama ake yi ba. Sannan kuka ce za ku gwada wannan fanni ɗin, to bismillah, bismillah. Mu dai abin da muka sani, sufiya tafarki ne da aka gina shi kan shirka da kafirci. Shi'anci tafarki ne da aka gina shi kan kafirci da shirka. Al-ikhwanul muslimun yan bid'a ne cikakku, as-sururiyun yan bid'a ne cikakku, jama'atu tabligh yan bid'a ne. Duk wannan talhisi nake yi, talhisi nake yi. In za a yi fashin bakin duk akwai hujjojin da za mu zo mu baje mu tabbatar da abin da muke faɗa. Duk waɗannan yan bid'a ne, ba su da alaƙa da tafarki na musulunci ingantacce. Ba cewa muka yi arna ba ne, muna cewa tafarkin shi'anci da tafarkin sufanci tafarki ne na kafirci. Kada wani ya ce wai kana nufin duk 'yan ɗariƙa arna ne? A'a, wannan daban. Lokacin da za a kama mutum a keɓance shi a yi masa hukunci a ce wane ɗan wane jikan wane ɗan Hausawa 'yan acaɓa ya kafirta, lokacin za a faɗi wannan sai an buƙaci wasu abubuwa, sai an masa iqamatul hujja. La nukaffir al-mu'ayyanin aw la nukaffiru al-a'yan illa ba'da iqamatul hujja. Wannan shine manhajin da muka koya wajen malamai nagartattu masu aqida ingantacciya, cewa ba a wato kafirta mutane haka. Kafirci wannan, kafirta mutane wannan wani abu ne, haƙƙi ne na Allah, haƙƙi ne na shari'a ta musulunci. Akwai wato matakai da ake bi kafin a zo a zubar da wannan kalma ta kafirci akan mutane. Ba haka kawai ake kafirta mutane ba. Wannan ba daidai ba ne. Mu ba kawarijawa ba ne, ba mu da alaƙa da su, tafarkin su ma mu muna faɗa da shi. Da haka ba ma kafirtawa haka, muna kafirtawa kan sunna, kan hujjoji, kan dokoki na shari'a. Dokokin da shari'a ta gindaya su muke bi har a kai matakin da za a ce wane ya kafirta. Ina fatan muna fahimta.
To don haka duk da haka dai, duk da ƙarancin wannan lokaci, ya kamata a ce mun ɗan taɓa wani abu cikin wannan littafi. Bari kawai in ko abu ɗaya ne dai mu karanta a gurguje. Wannan magana da nake gaya muku cewa juz'i na 1 shafi na 184, ko ba haka ba? Ba haka muka ce ba? To da haka ko Ɗahiru Usman Bauchi mu muna jira a kawo, in ba zai iya zuwa ba a kawo Sharu Ibrahim Saleh. Daga nan 'yan Saruriya kuma za su gwada su ma muna jiransu.